Farko ba su da tarbiyya, ba su da tarbiyya kwata-kwata. Duk tsufanka, duk shekarunka, duk iliminka, za su zage ka su ce jahili, saboda ba musu tarbiyya ba. Na ɗaya. Na biyu, ba a karantar da su addini tsakani da Allah ba. Abinda aka nuna musu kawai duniyanci da na'isa. Ka zo ka sama yaro Sahihul Bukhari a masallaci, me kake so? Ai ba so kake ganin da su ba, so kake karantar da su kanka. Kan kake zo karantar da su. A wannan lokaci dai tukunna ka zo ka samu Sahihul Bukhari, ba wanda ko a ɓangaren mu masu sayin nan ba karantar da su kake ba. In Bukari kake zo karanta, sai ka zo zauren ka ka buɗe, duk wanda yake so ya ɗauko su. Da yawa ɗalibai suka zo irin yaran nan, sai ce musu, sai zo da littafin hadisi ko mi'a hadisi ɗin nan, an tattaro hadisi a nan, hadisin 40,000, hadisin dubu kaza, an haɗa wai hadisai 100, na ɗaya da na biyu da na uku, sai yaro zai sa maka a gabanka. Kwata-kwata in ka ce za ka da shi wannan shafin hadisin huɗu, biyar, shida, bakwai, ya koma gida, wallahi sai ya rikici da malamansa wallahi. Saboda ga ƙuruciya, bai san fiƙihun musulunci ba, ga shi kakatar da shi hadisi, sai ce ai hadisi ne. Ya hadisin yake? Daga ina ya fito? Me yake alaƙarsa? Duk bai sani ba. Shi dai kawai ya zo ya samu an katar da su. Saboda haka in ya zo, sai ya zo ya sa musu littafi. In kun duba duk masu zai zo ya samu littafin da ya kamata ya karantar da su, ba zai yi ba. Ya samu littafi can wani a kamun jana'iz ko kuma wani kaza, ya ta tambele kawai, su ta yawo da ya ai an ce kaza, malam ya ce kaza, su ta shirme. Ga asalin karatun sun bashi. Duk inda kake so ka karantar da mutane a duniyan yau, in ka fara masa da Ahalari, ka gama, yi masa sharhinsa, yi masa, sa masa Ishimawi, ka masa sharhin sa Izziya, billahi al'azim, duk inda ya zanna a duniya ya ba da fatawa, sai an ce malami. Ba sai ya tafi risala ba. Don sana kuwa ce ka samu risala. Kuma in ka karantar da shi Arba'una Hadis, wallahi ka sa masa Riyadus Salihin, ka duba cikin sharhin Imamu Nawawi abin da ya ce a Riyadus Salihin, ya ce a duk duniya a wannan karni babu littafin da Allah ya sanya masa albarka irin Riyadus Salihin. Yace babu. Yace duk duniya ba inda ba a karantar da shi. Yace duk a binciken su a duniya ba ƙasar da zaka je ba sa karantar da Riyadus Salihin. Yace babu. Ka duba sharhin Nawawi ka gani, ka duba sharhin Riyadus Salihin da shi Imamu Usaimin yayi, mujalladi 4 ne da ya zo sharhin. Yace duk duniya in ka je haka yake, haka yake. Duk jagalgala hadisi da Albani yayi bai taɓa Riyadus Salihin ba. In ya zo kan hadisi aka ce Imamun Nawawi ne, sai ya tsallaka. Tama yana son ya karanta da ku rikici, sai ya sa muku Bulugul Marami. Ana son ke karanta da kai ba, sai ke lalata ka. In ya gama Bulugul Marami, ya sa maka Umdatul Ahkam. Duk wannan wanda zai maka ba kanta da kai ke so, wallahi ba kanta da kai ke so, rikici yake so ya koya muku wa'annan yaran. Wallahi ina gantsa muku da Allah, domin duk wayannan hadisi sun fi ƙarfin hankalinka. Yaro dai daga haya Islami ya fara, daga har ya gama haya Islami aji 6, Bulugul Marami, Umdatul Ahkam duk sun fi ƙarfinsa, saboda littafi ne na rikici. Kamar shi suke musu. Wannan shine abubuwan da duk ake ta ƙoƙari yanzu a da hankalinsu su gane. Ya ga ya fara karatu, sai ku fara rikice shi anguwa. Da yanzu malam dan me wannan wani babarsa ba lokacin da suke kanta ba aure ta ba, babarsa ba aure ta ba, a gabansu aka auri babarsa suke karantarwan har suka je suka yi. Yanzu sai kama tsiwa. Mu muke yawon wa'azi muke kallo. In ya zo ka dame ya zai buɗe nashi masallacin anan, wai ana ɓata sunna kawai, shi zai iya gyara.
Karanta, amma hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka iya karantawa ba. Jama'a mun gane? Mutum ya kuskure a turanci yanzu yanzu nan sai ka ce ya buga, amma mutum ya kuskure a hadisi kai ma baka san yayi ba. Wannan kun ga an wulakantar da sunna. To na yi wata magana da safe a wurin lacca wadda nake fatan maimaita irin ta a yanzu. Wannan mas'alar ba za ta gyaru ba domin mu mun baro wani bala'i da aka wuto a baya. Wannan bala'in da aka baro a baya shine galibi ana gabatar mana da wani abu wanda ba Allah da manzon Allah ba. Shi ko Allah cewa yake: "Ya ayyuhal ladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi." Ya ku mu kar ku ci gaban Allah da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kar ku shige gaban su.
Shigewa gaban su, ai kai ka san manzo Allah yana da rai, babu yadda za a yana tafiya dama ka wuce gaban shi. To dama magana ka shige gaban Allah bata taso ba. Ashe me ake nufi da wucewa gaban su? Shine a ce ga Allah ya ce, ga Annabi ya ce, kai kuma ka kawo wata magana wadda babu shakka da ijma'in malamai baki ɗaya bata kai darajar ta Allah ba balle tafi, bata kai darajar ta manzon Allah ba balle tafi, sai ka kawo wannan magana sai ka aza a saman tasu ko kuma ka tura ta gaba. In kai haka, babu shakka wannan aya ta cika. To ya jama'ar musulmi, idan har muka gane wannan da kyau, to gaskiya za ku ga cewa wannan muguwar tarbiyyar yanzu sai an yi ƙoƙarin gyara ta. Shine duk samari ɗin nan da ake karantar da su, duk ɗan matan nan da ake karantar da su, yaran nan duk da ake karantarwa a islamiyya, sai an dawo ya zan Qur'ani da hadisi kada ake koya musu. Sai sun yi tauri da kansu tukuna sannan a fara koya musu zantuttukan malamai da ake kira fiqh. Wannan ina gaya muku wallahi shine tsarin tarbiyya na gari. Ba ku ganin an samu wannan canjin a cikin karatun boko? A cikin karatun boko da sai ka kai shekara 7, in aka kai ka sai headmaster ya sa kaya haka da hannunka ka taɓo kunnenka, sannan za a ce to ai rijistar shi. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ko akwai ajin da za a iya sa yaro ɗan shekara 2 ko shekara 3, har yaran da ba sa magana ana kai su ko? Sannan makarantar duk da zaka kai ɗanka, sai ka ji makarantar da ake tallanta a matsayin cewa wannan makarantar tana da ƙwararrun malamai masu digiri da digirgir da dingirewa. Ba haka ba ne? Akwai makarantun da zaka ji ana cewa akwai ƙwararrun malamai waɗanda ke da PhD ko suke da master, su ne suke karantarwa. Ba haka ba ne? Sannan sai ka ga a da kai sai da ka kai wajen shekara 15 sannan ka fara iya ABCD. Amma a yanzu sai ka ga ɗarka ƙarama wadda take yan shekara 3 ko ɗanka ƙarami da ke shekara 3, sai ga ya iya ABCD, ya iya sanin duk sunayen jihohi da sunayen capitals ɗinsu. Ba haka ba ne? Shin an samu canji yanzu akan wannan ko ba a samu ba? Don haka yanzu matasa nawa ne matashi ɗan shekara 25 yake da digiri? Suna da yawa. Amma a zamanin da sai ka samu mutum ya kai shekara 30 ana munna ya gama primary 7, a ce to za a har a bashi gidan gwamnati, a bashi ma'aikata, shine oga a wuri kaza, a kawo lada a nemi shi, yan ƙauye ne mai kirari lada, ladan boko. To yanzu duk an samu canji a wannan. Amma game da addinin musulunci har yanzu system din ya ƙi ya canza. Sai mutum ya zo yau ya musulunta, madadin ku koya mishi Alkur'ani da hadisi ya ginu akai, sai ku je kuna koya mishi wasu maganganu. Daga baya in wani ya zo ya ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sai a fara masifa. Ya ce shi wanda ya musuluntar da shi bai nuna mai wannan maganar ba. Don shi a wurin shi duk abin da kuka fara gaya mishi shine daidai. Shi yasa mun tafi kudu wa'azi an samu arna sun musulunta, sai mu ce to a koya musu Alkur'ani da hadisi tukun, sai sun zama tsofaffin musulmi tukuna, sannan sai a koya musu wasu abubuwa daban. In ba haka ba abin zai zama mana matsala, zai zama matsala, ba za a ci gaba. Wato duk mutumin da ba a fara mishi rayuwar shi da Alkur'ani da hadisi ba, sai ya samu matsala. Haddace Alkur'ani abu ne mai sauƙi, amma tarbiyyar ce da ba a samu ba. Shi yasa in aka ce ga wani ya haddace Alkur'ani a yanzu yana shekara 40 ko 50, har sai a ga abin sha'awa ne. Me yasa? Saboda ba a yi foundation mai kyau ban. An yi foundation mai kyau, shekara 10, shekara 15, yaran mu sun haddace Alkur'ani. Abin yana buƙatar tarbiyya ne. Shi yasa sai ka ga yaro a shekara 20 ya zama ƙwararren malami akan Alkur'ani da hadisi da fiqh da larabci. Me yasa? Domin an gina mishi foundation ɗin da ya kamata a aza shi akai. Domin babu abin da yake da sauƙin hadda ko koyan karanta ko fahimta kamar Alkur'ani. Allah yake cewa: "Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir." Alqur'ani Allah ya ce mun sauƙaƙe shi don a ambaci Allah da shi, a karanta shi, a fahimce shi, a aiki da shi. Alqur'ani yana da sauƙi akan duk ta'ammulin da zaka yi da shi. Akwai wanda zai faɗaka game da haka? To wallahi wannan tarbiyyar akwai buƙatar sai an ainihin tsaya an kafa wasu makarantun islamiyya. In ma za mu kira su model primary schools ne, mu ma sai mu kira su su zama makarantun firamare na gwaji akan wannan tsarin, a gani, a ɗibi wasu yara da za a karantar da su. Kuma na daga cikin kurakuranmu wajen waɗannan manhajin shine muna ainihin ware karatun zamani da karatun nan na ainihin shari'ar musulunci. Wannan yana sa ta sai karatun nan na zamani sai rinjayi karatun Alkur'ani da hadisi da muke koyawa yara. Sai a waye gari karatun zamanin nan ko karatun boko ya rinjayi wannan. Yaro iya kashi da karatun addini lokacin da ya gama primary school, yana tafiya secondary shi kenan, da shi da malamin islamiyyar shi sai dai gaba. Galibi abin da yake faruwa kenan. Me yasa? Saboda an ware boko daban, islamiyya daban. To ita islamiyya ba ta da yanci.
In boko da safe ake, to dole malamin Islamiyya ya canza darasin shi ya koma da yamma, ko ya shirya ko bai shirya ba. In kuma ba haka ba, a daina zuwa makarantar, ba dole ba ce. Haka tsarin, ko ba a faɗa ba, haka abin yake a aikace. Idan ana nan ana tafiya ɗin nan, an juya wa malamin Islamiyya fa yamma da yamma kenan, sai a ce to yaron kuma ya koma ainihin boko da yamma. Don haka malamin Islamiyya dole ya wargaza shirin shi ya koma da safe. Ana nan sai a ce yaron ya samu makaranta a Azare ko a Katagun, ya samu ina boarding. To shikenan, ko sallama ba a yi da malamin Islamiyya dan bai isa ba. To shikenan, yaron ya dawo hutu, shikenan da ya hange shi kenan.